Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu Harajin Namiji. Please kar a manta da subscribe, like, na gode. Harajin Namiji, kashi na uku. Ajiyar zuciya Abba ya sauke, ya ce, "Kai, Princess ba ta jin magana. Wai dama ba na yi mata faɗan ta daina shiga ruwa ba, amma yarinyar nan ta ƙi. Ai kuwa zan saka mata idanu. Idan har ina gidan nan ta kuskura aka ƙara yin ruwan sama ta shiga ciki, sai na saka ta tsallen kwaɗo." Muhammadu ya ce, "Anya yaya kuwa za ka iya saka ta tsallen kwaɗo? Ba faɗa ba ne kawai kake yi, yarinyar nan fa ka riga ka shagwaɓa ta, shi yasa sai abin da ta ga dama take yi a gidan nan." Abba ya ce, "Ka ga, raba ni, rufe min bakinka. Yanzu dai shi kenan, kowa ya je ya kama gabansa, ni bara na je na duba bebin tawa." Salim ya ce, "Yaya, wai ya zancen Samaira ne?" Shiru Abba ya yi kafin ya ce, "Ɗazu na fita mun haɗu da ita. Tarewa take son yi, ni kuwa rigimar Princess ce ke tayar min da hankali. Idan har ta san Samaira za ta tare a gidan nan, wallahi akwai rigima, akwai tsula tsiya. Ka san halinta sarai, ba abin da ba za ta iya ba." Muhammad ya ce, "Tabbas haka ne, amma a haka za ta yi haƙuri su zauna su haɗa kansu. Saboda ita dai Princess in har tana ƙaunar ka, dole ta so abin da kake so ta zauna da ita." Abba ya ce, "Ka ga, wallahi ba don kar Samaira ta ga kamar ban mata adalci ba, ni dai da za ta haƙura da ni kawai in sawwaƙe mata, in yi zamana da bebi na cikin farin ciki da kwanciyar hankali." Muhammad ya ce, "Wai yanzu yaya a kan Princess za ka saki Samaira?" Ya ce, "Sosai kuwa, ni kwanciyar hankalin Princess shi ne nawa, saboda wallahi ba ta son Samaira, ta tsane ta. Kai ba ma ita ba, wallahi duk macen da za ta zo kusa da ni. Ai ɓata baki ne ma sanar da kun san halinta tun tana ƙarama, tun kafin ta san ni mijinta ne da take masifar kishi na, ballantana yanzu da ta fara mallakar hankalin kanta." Salim ya ce, "Tabbas haka ne, ni ma dai gani nake yi wallahi aurenka da Samaira tsautsayi ne kawai da ƙaddara, Princess ɗinka ta ishe ka." Wani murmushi Abba ya yi, Mahmud kuwa ya galla mai harara saboda shi ya san inda zancensa ya dosa. Haka dai suka ɗan tattauna kafin Abbi ya tashi ya haura sama ya bar su nan. Ko da ya shiga ya tarar da Princess ɗin tasa ta farka daga bacci, ta yi zaune sai kuka take yi. Da sauri ya ƙarasa yana taɓa jikinta ya ce, "Princess, lafiya? Me ke damun ki ne? Wani abu ke miki ciwo?" Ƙara fashewa ta yi da kuka tana narkewa da a jikinsa. Ɗago ta yayi ya ce, "Haba my princess, wai menene, meye matsalarki, me ke miki ciwo? Gaya min, wani ne ya taɓa min ke?" Ta ce, "Ba kai ba ne." Ya ce, "Ni kuma me na yi miki? Ai tafiya kai ka bar ni, na yi ta kiran lambar ka ba ka ɗagawa. Ka wurinta ka tafi ko?" Ɗan zare idanu ya yi ya ce, "Ban gane gurinta na tafi ba, ita wa kenan?" Shiru ta yi saboda ganin yadda ya tsare ta da lulu eyes ɗin nasa, ba za ta iya kallon cikin idanunsa ta gaya mai magana. Janye jikinta ta yi saboda ta tabbatar gurin Samaira ya ta tashi sai ɗingisa ƙafa take yi za ta. Ya ce, "Princess." Ta ce, "Abbi." "Ina za ki je ne?" Ta ce, "Ɗaki na zan je." Ya ce, "Nan ba ɗaki ba ne." Ta ce, "Ai ɗakin ka ne ba nawa ba." Tana gama faɗar haka ta fice a ɗakin, bedroom ɗinta ta shige ta faɗa kan bed sai kuka take rusawa. Shi kenan duk wannan ƙoƙarin da ta yi da sadaukarwar, Abbi ba zai iya rabuwa da Samaira ba, haka zai kawo mata ita cikin gida a matsayin kishiya. Wayyo ita Allah, ta shiga uku. Haka take faɗa sai rizgar kuka take yi. Abbi kuwa bayan ta ya biyo ya tura ƙofar ɗakin nata amma ya ji shi a rufe. Ya yi ta knocking amma ta yi banza da shi ta ƙi buɗewa. Dole ya haƙura ya dawo falo ya zauna yana tunani. Kiran mahaifiyarsa ne ya shigo a wayarsa, ɗagawa ya yi bayan sun gaisa. Ta ce, "Abbi, ya zancen tarewar Samaira ne?" Ya ce, "Ɗazu mun yi magana da ita, insha Allah cikin satin nan za ta tare." Ta ce, "To shi kenan, wallahi ka ja wa wannan yarinyar kunne, kar in ji kar in gani. A wannan rashin kunya tata da santsi da salɓi da shagwaɓa, wallahi ya tsaya iyakanka. Idan har ta kuskura Ta yi wani abin, na rantse da Allah dukan tsiya zan mata. Ka ji na rantse kuma ka san zan aikata. Ya ce ki yi haƙuri Hajiya, hakan ma ba za ta faru ba. Ta ce yo dai ja maka kunne. Ya ce to shi kenan na ji. Suka yi sallama ya kashe wayar. Yana nan kwance ya ji ta fito, da sauri ya tashi ya finciko ta ta faɗo jikinsa, yana ƙoƙarin su haɗa idanu, amma ta sunkuyar da kanta ƙasa saboda ji take yi kamar ta yi mai mugun duka, saboda gani take yi aurensa da Samaira ai ba son ta yake yi. Yanzu kuma idan ma har son ta yake yi, ai ta biya mai buƙatarsa kuma za ta iya ɗaukar sa, ya rabu da Samairar kawai. Kamar ya san abin da take tunani ya ɗago fuskarta ya ce bebin Abbi, ki yi haƙuri, insha Allah satin saman nan Samaira za ta tare a gidan nan, sai dai a fat ɗin ƙasa za ta zauna, ni da ke ne kawai a sama. Saboda haka ina son ki natsu, kar ki yarda wani abu ya haɗa ki da ita. Idan ta kama ku gaisa ku gaisa, idan kuma ke ji ba za ki iya gaida ta ba, ki yi banza da ita, kar ki yarda ki shiga sabgarta. Idan ma ta shigo sabgarki, ki yi banza da ita. Ke ji princess ɗina? Ɗago jajayen idanunta ta ce shi kenan na ji, cika ni. Ta fincike jikinta ta tashi ta shigewarta kicin ta haɗa abin da za ta ci ta fito. Duk sai ya ji wani iri, yana son rarrashinta amma ya san halinta sarai da kafiya da zuciya. Wannan lokacin lallashinsa da kalamansa ba za su yi aiki a kanta ba. Kusan kwanansu 4 a haka ba ta wani shiga sabgarsa kuma ba ta kula sa. Ɓangaren Samaira kuwa sai shirye-shiryen tarewa kawai ake yi. Yau ta kama Asabar, ranar ne za ta tare, sai shigowa da kayanta kawai ake yi. Lokacin Princess na zaune a falon ƙasa tana kallo, tana ganin dangin Samaira sun fara shigowa. Ta tashi ta haɗa inata inata ta bar falon ta haura sama ta shige bedroom ɗinta ta zura mai key ta yi kwance ta sha kuka sai da ta gode wa Allah. Kana lokacin sallah ya ta tashi ta yi alwala ta yi sallah ta janyo Alkur'ani mai girma ta fara karantawa. Ai kuwa da daddare sai guɗa ta ji an zo kawo amarya, kamar ta mutu haka take ji saboda wani azababben kishi da ya taso mata ya danne mata ƙirji. Ai kuwa bata tsinke ba sai da ta ji Abbi na knocking ɗin ƙofar ta, ta buɗe yana son ya haɗa su ya yi musu faɗa, ta ƙi buɗewa. Ya yi iyayensa amma ta ƙi buɗe ƙofar. Dole suka haƙura shi da Samairar suka juya suka sauka zuwa ɓangaren nata. Bayan sun gabatar da sallah kamar yadda addini ya tanadar, saboda Abbi a matuƙar buƙace yake, saboda ko ɗan romancing ɗin da yake yi da princess ɗin tun ranar da ya karɓi budurcinta ta samu labarin Samaira za ta tare, ta daina sakar mai fuska, ba ta bari ya raɓe ta, rufe ɗakinta take yi sam, ba ta bari su haɗa hanya da shi. Sai dai idan an samu mistake tana falon ƙasa tare da matar Mahmud sannan su Jami da shi kuma suna nan zaune, za ta sace jikinta ta bar falon ta haura sama ta shige ɗakinta ta zura mai key ta bar sa a maƙale yadda ko ya ɗauko spare key ya zo ba zai buɗe ba. Ai kuwa uncle ɗinta ya kira ta yana ta ba ta haƙuri akan su zauna lafiya, ta ɗauke wannan shagwaɓar da tsantsi da take fama da shi, ta mayar da hankalinta wurin baiwa mijinta kulawa saboda kishiya ba a aminta da ita. Ya ba ta shawarwari sosai yadda ka san uwa mace za ta bai wa 'yarta shawara, haka uncle ya ba ta shawara. Kuma ta ɗauka ta ji ɗan wani abu ya ɗan rage mata a zuciyarta da raɗaɗin da take ji. Kana ta rintse idanunta, bacci ya gagare ta har wuraren 11 na dare. Haka dai ƙihin-ƙihin har zuwa ƙarfe 1 ta ji ba za ta iya zama ba. Ta fito falo, ƙamshin turaren Abbinta ne ya dame ta, ta ji ba za ta iya zama falon ba. Ta sauko falon ƙasa gaba ɗaya ta kunna TV tana kallo. Ai kuwa kunnuwanta suka yi mata mummunan ji, nishin Abbi ne kawai take ji da ihun Samaira suna kashe arna. Lokacin kuwa Abbi bakinsa yana kan nonon Samaira sai tsotsa yake yi, ita kuwa ta kama zarma lulunsa sai wasa take yi da ita. Daɗi ya kai masa daɗi sai lailaya kan kaciyar tasa kawai take yi. Tana janta tana haɗewa da ruwan da ke zuba tana ƙara wasa da su. Shi kuwa ya dage sai tsotsar abin yake yi kamar zai tsinka mata su cikin salo da soyayya mai wuyar fassaruwa.
Mai tsayawa a rai kafin ya kwantar da ita, ya janyo ta a gaban bed, kana ya ware mata ƙafafu, ya danna bananarsa a ciki, ya fara linƙaya saboda ta sha gyaran jiki ba wasa, ruwan ni'ima sai fatsalniya kawai suke yi, yana caccakar ta da su suna ihu, yana wai shi Allah, wai shi kanshi daɗi ya yi masa yawa, wai Allah daɗi zai kashe shi, haka kawai yake faɗa, sai zura mata abar yake yi, tana wash Allah abin princess, abarka da daɗi, zura min ita da kyau, wai Allah na, shi ma ihu yake yi, yana wai kankana daɗi na shiga uku, abuna wayyo Allah kaciya na ta shige ta kai, haka kawai yake faɗa suna ihu, sai caccakar juna suke yi, har ƙarar gado kake ji yadda yake lafta mata abar tasa, abin ba a magana, haƙarta kawai yake yi cikin ficewa daga hayyaci, sai ihu suke yi. Wani gurnani ya yi ya maƙale ta, tana wai Allah Abbi ya zo, ya zo caka min sosai, shi ma ya shiga zungura mata yana I'm coming baby, I'm coming, ya wani maƙale ta suka saki wani ihu. Ai kuwa Princess tana nan falo bata san lokacin da ta tashi ta haura sama da gudu ba, tana fashewa da wani matsanancin kuka. Shi kenan ta faru ta ƙare, abin da take yi wa Abbi yake yi mata, yanzu shi zai dinga yi wa Samaira. Wani kuka ya ƙara ciyo ta, ta kwanta rub da ciki, sai rera shi take yi har kanta ya soma ciwo, idanunta da kyakkyawar fuskar ta gaba ɗaya suka kumbure. Bacci ɓarawo ne ya yi awon gaba da ita, saboda duk yadda kanta ke sarawar bata daina kuka ba. Shi kuwa Abbi bai ma san wainar da ake toyawa ba, haƙar Samaira kawai yake yi. Bayan sun gama zubar da ruwa suka tashi suka yo tsarki suka dawo, nan fa aka shiga wata sabuwar soyayyar, don kuwa kwantar da ita ya fara lasar ta tun daga tafin ƙafa har zuwa kan dudunta, ya fara caka mata yatsa yana ƙwaƙular ta, yana tsotsa yana hura mata iska. Ai kuwa sai ɗago mai abin take yi tana danna kansa a ciki, tana wani surutai tana ihu, sai santin abin da yake mata take yi. Wata uwar ƙololuwar sha'awa ce take ji, ba abin da take buƙata idan ba doguwa kakkaurar zandariyar tasa ta ji tana nutso a cikin koginta ba. Shi kuwa yadda yake jin ruwa dama-dama na fita ga wani garɗi, gaba ɗaya ya rikice, abar tasa sai zillo take yi tana haniniya kamar za ta ci babu. Ya ko ba da himma sosai sai ƙwaƙular ta kawai yake yi, ita kuwa sai wangale masa ƙafa take yi tana wani kukan shagwaɓa tana jujjuyar da kanta. Ai kuwa sai ya ƙara rikicewa, sai da ya ga ta zubar da ruwa sosai jikinta yana faman karkarwa, kana ya zare yatsunsa ya dawo da bakinsa kan nonuwanta ya fara yi musu wani tsotsa yana lailaya su yana murza ɗayan kafin ya haɗa bakinsu guri ɗaya yana sakan mata wani zazzafan kiss. Take wata sabuwar sha'awa ta ƙara kunno mata kai. Ita ma kwantar da shi ta yi ta dawo kansa tare da zura abar tasa a baki ta fara yi mai wata tsotsa cikin salo da ƙwarewa mai rikitar da bawa. Tsotsar abar kawai take yi ta fitar da ita a baki, ta zura 'ya'yan marainarsa a ciki tana wani tsotsa tana wasa da matse-matsen ɗuwawunsa kafin ta dawo da hannunta kan zagayen kaciyar tasa tana wasa da ita. Ai kuwa ya shiga gantsarewa yana wani ihu yana nishi yana kiran sunanta yana za ta cinye mai abar tasa. Sai da ta gama rikirkita sa ta buga mai gofo ya zungura mata abar tasa suka saki wani ɗan iskan nishi da ihu cikin ficewa daga hayyaci. Ya fara haƙarta, zungura mata abar kawai yake yi yana wani lumshe idanu, daɗi na ratsa sa kamar ya mutu haka yake ji. Ita ma ɓangaren ta haka, saboda idan ya zungura mata ita har hantar ta yake taɓo mata. Tana wani ihu tana lumshe idanu, a ranta sai yabonsa take yi saboda samun gwarzon namiji mai iya gamsar da mace cikin salo da ƙwarewa ta ji ba ta gajiya da shi. Cikin maza dubu sai an tona, Abbi na daban ne, ga shi da kayan aiki, ga iya sarrafa mace, ga iya soyayya, komai ya haɗa, kai iya wuya ba za ta iya rabuwa da Abbi ba. Tana wannan tunani ne ta ji ya wani zungura mata ita, sai da ta saki Wani ihu tana "Wash Allah na, za ka ɓalla ni fa." Ya ce daɗinki ne yayi yawa, ya za a yi na ɓalla kayan daɗi na inda nake kwasar gara. Haka dai ya ci gaba da haƙarta suna ihu suka wani ƙanƙame juna suna zubar da ruwa kafin suka baje kan bed. Lokacin ko da ya duba ƙarfe.